A nan, malaman zaɓe ne ke ƙirga ƙuri'u a ɗaya daga cikin rumfunan zaɓe da aka gudanar da zaɓe a jihar Anambra, tare da sanya idanu daga wakilan jam'iyyu da jami'an tsaro har ma da 'yan kallo. Fiye da mutane miliyan 2.800 ne aka yi wa rajista domin kada ƙuri'a a rumfunan zaɓe 5,718 da ke cikin ƙananan hukumomi 21 na jihar ta Anambra. Gwamna mai ci yanzu Chukwuma Soludo na jam'iyyar APGA na neman wa'adin mulki na biyu, inda yake fuskantar gasa daga manyan 'yan adawa daga jam'iyyu kamar APC da Labour Party da YPP da ADC har ma da AAC. Rahotanni dai sun bayyana cewa an sami zarge-zargen sayan ƙuri'u a wasu wurare, duk da cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta tabbatar da cewa zaɓen ya fara ne da misalin ƙarfe 8:30 na safiya kuma ya gudana cikin kwanciyar hankali a mafiya yawan wuraren da aka gudanar da shi. Wani wanda ya jefa ƙuri'arsa ya tabbatar da cewa an yi zaɓen ba tare da tashin hankali ba, sai dai an ɗan samu tsaiko na rashin fitowar jama'a da kuma wasu 'yan kurakurai da ba a rasa ba da suka faru a yayin kada ƙuri'a.
So far so good, peaceful. I just came
Ba yabo ba fallasa, an yi cikin kwanciyar hankali kuma komai yana gudana yadda ya kamata. Na jefa ƙuri'a ba tare da wata matsala ba, sai dai ban san yadda jama'a suka fita a wasu wurare ba. Amma dai babu tashin hankali, an kawo kayan zaɓe a kan lokaci, malaman zaɓe da sauran ma'aikatan hukumar zaɓe sun yi aikinsu, gaskiya mun yi farin ciki.
So we're happy.
Shi ma kakakin majalisar dokokin jihar ta Anambra, Somtochukwu Udeze, ya ce zaɓen ya gudana cikin kwanciyar hankali ba tare da matsaloli da aka yi hasashen za su faru ba.
Think everything is moving on well in this constituency.
Komai na tafiya yadda ya kamata a wannan mazaɓar. Daga abin da na gani kuma na fahimta shine mutane suna so a ba su abin da suka zaɓa, kuma mu ma shine muke buƙata. Duk barazanar da aka yi fargabar za a samu an kawar da ita. Jami'an tsaro sun yi bakin ƙoƙarinsu na ganin an yi zaɓe ba tare da wata matsala ba.
The security agencies are doing their best to make the election free and fair.
Yayin da ake ci gaba da ƙirga ƙuri'u, idanu na duniya na kan hukumar INEC domin ganin yadda za a fitar da sakamakon cikin gaskiya da adalci. Sahura Usman, FVM Hausa International.